Hukumar Samar da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya (WFP) ta yi alƙawalin samar da dala biliyan 2.500 domin taimakawa Najeriya wajen cimma burinta na yaƙi da yunwa da kuma wadatar da abinci ga al'ummar ƙasar. Daraktan hukumar a Najeriya, Mr. David Stephenson ne ya bayyana haka a lokacin da ya jagoranci ayarin jami'ansa domin kai ziyara ga Ministar Jin ƙai da Yaƙi da Fatara, Dr. Betta Edu a Abuja, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya (NAN) suka rawaito. Mr. David ya ce, "Mun tattauna game da yaƙi da yunwa a Najeriya da kuma ayyukan jin ƙai a kowace ƙaramar hukuma a faɗin ƙasar. Kazalika mun tattauna kan shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya." Ya ce za a gudanar da shirin ne ta hanyar tallafawa ƙananan hukumomi wajen sayen abinci da kuma kuɗaɗe domin tallafawa mabuƙata a faɗin ƙasar. "Don haka nake son bayyana cewar Hukumar Samar da Abinci ta Duniya za ta kashe dala biliyan 2.500 domin yaƙi da yunwa a Najeriya cikin shekaru 5 masu zuwa, inji shi. Mr. Stephenson ya kuma ce hukumarsa ta ɗauki sunayen mutum miliyan 2.100,000 waɗanda za su ci gajiyar shirin, ya kuma bayyana fatan ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da Ma'aikatar Jin ƙai ta Najeriya domin cimma wannan buri. Jami'in ya dai bayyana aniyar hukumar wajen tallafawa gwamnatin tarayya domin magance matsalolin jin ƙai tare da yaƙi da yunwa, musamman ta fuskar wadata ƙasar da abinci. "Muna farin ciki kan matakan da shugaban Najeriya ya ɗauka na kawar da yunwa tare da rage buƙatun ayyukan jin ƙai a Najeriya," inji shi. Ya ci gaba da cewa sabbin tsare-tsare da ministan jin ƙai ta zo da su za su baiwa hukumarsa damar cimma nasarori masu yawa tare da ma'aikatar. Tun farko dai ministar jin ƙai da yaƙi da fatara ta ƙasar, Dr. Betta Edu, ta ce tallafin da hukumar WFP za ta bayar zai taimaka wajen magance buƙatun jin ƙai da Najeriya ke fuskanta. Ta kuma ƙara da cewa kakkaɓe yunwa a ƙasar na ɗaya daga cikin manyan ayyukan da ma'aikatarta ta ɓullo da su don magance matsalar yunwa da kuma buƙatun jin ƙai a ƙasar. "Don haka muna kira da hukumar WFP ta haɗa hannu da ma'aikatarmu domin cimma wannan buri," inji ministar. Ta ci gaba da cewa za a gudanar da wannan shiri ne domin magance wasu manyan matsaloli da ƙasarmu ke fuskanta. Dr. Edu ta faɗa ma jami'an Hukumar Samar da Abinci ta Duniya cewa fiye da 'yan Najeriya miliyan 133 ne ke fama da talauci ta fuskoki daban-daban a ƙasar. Ta kuma ce shirin ciyar da 'yan firamare abinci na ɗaya daga cikin manyan shirye-shiryen hukumar na kakkaɓe yunwa a Najeriya. "Ma'aikatarmu za ta yi aiki da hukumomin ba da agajin gaggawa da ke samar da abinci mai gina jiki da za a riƙa rabawa masu juna biyu da ƙananan yara 'yan ƙasa ga shekaru 5. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labarun IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.